Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da shigowa wannan watan mai albarka, watan Ramadan, wata mai albarka, watan Qur'ani, watan azumi, watan sadaka, watan kuma ma Allah. Kuma barkamu da haɗuwa karo na farko a cikin wannan shiri mai suna Daga Zantuttukan Magabata a cikin watan Ramadana, inda za mu dinga ɗauko zantuttuka masu fa'ida da magabata daga salafus salih, daga sahabbai da tabi'ai da waɗanda ke bi musu suka yi game da wannan watan mai albarka. Wannan mun zaɓi mu ɗauko maganganu daga maganganun magabata domin an sha ayoyin Alƙur'ani, Suratul Baƙara shafi 1.5, da hadisai ingantattu kullum ana karantawa cikin wannan watan, ana faɗin ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga abin da Allah ya ce game da Ramadan. Sai muka zaɓi a wannan shirin bari mu ɗauko daga cikin zantuttukan magabata, wanda su ma waɗannan zantuttukan na magabata sun ɗauko su ne daga littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya ƙara ƙarfafan wannan zancen da za mu yi, sannan kuma domin mu san yadda magabata suka ba da kula ta musamman ga watan Ramadana da albarkar da ke cikin watan Ramadana, kuma ya kasance waɗannan magabatan sun zama muna abin koyi, as-salafus salih. Mafi yawan zantuttukan da za mu yi, za mu ɗauko su daga littattafai guda biyu. Na farko, Musannaf na Abubakar Abdullahi bin Muhammad ibn Abi Shaiba al-Absi al-Baghdadi, wanda ya rasu shekara ta 235, wanda wannan littafin sananne ne da ya tara zantuttuka na magabata, yana kawo da isnadi har zuwa ga magabaci ko sahabi ko wani tabi'i, ya ce ga abin da suka faɗi game da kaza, kuma zantuttuka ne mafi yawa wanda yake ingantattu ne. Hakanan za mu ɗauko daga cikin littafin Ibn Rajab, Lata'iful Ma'arif, wanda shi Ibn Rajab wato ya yi jinkiri, mutaakhir ne, ya rasu shekara ta 795, amma dai za mu ɗauko daga cikin zantukan da suka kawo na magabata, kowane su ya hikayar zantukan magabata game da abubuwa da yawa, sai muka zaɓo na Ramadan. Kowane shiri ba zai wuce minti 5 ba, don haka za mu ɗauko magana kaɗai, in akwai aya ko hadisi daidai da ita sai mu kawo, sai mu ɗan yi sharhi kaɗan, domin maganganunsu waɗanda ake fahimta ne, ba su buƙatar dogon sharhi. Magana ta farko da za mu kawo ita ce magana Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wanda Ibn Abi Shayba ya ruwaito cikin Musannaf ɗin shi da isnadi ingantacce. Yace Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa, ya ce: "Laisa siyamu anil ta'ami wash-sharabi wahdahu, lakinna siyama anil kadhibi wal ghibati wal lahwi wal halif." Sayyidina Umar ya ce abinda ake ce ma azumi ba shine kame baki daga ci da sha kaɗai ba, ya kasance baka ci ba baka sha ba, a'a. Bancin haka akwai wasu abubuwa guda huɗu da ya kamata ka kame kanka daga gare su. Na farko, anil kadhibi, kame baki daga ƙarya, bai kamata a ce kana azumi kana ƙarya ba. Na biyu, wal ghibati, da yi da mutane, bai kamata kana azumi a zauna ana yi da wani da wani ba. Na uku, wal lagwi, da kuma yasassun maganganu na comedy da maganganun ban dariya da maganganun da za su jaye daga Allah. Na huɗu, wal halif, da rantsuwa. Ya kamata mai azumi, in Sayyidina Umar, ya kame baki ne daga wa'annan. Zaka ga kana ɗauke da azumin watan Ramadana, ya kamata azumin ka na watan Ramadana ya kusantar da kai ga Allah, ya kasance ya sa ka jin tsoron Allah. Don shi za mu kawo wasu maganganu a halƙoƙi na gaba masu nuna daga magabata, masu nuna cewa watan azumin Ramadana wata ne da za a duƙufa ga karatun Ƙur'ani da ambaton Allah, wata ne da za a bi abubuwan da aka saba da su ko da halas ne na yasassun maganganu waɗanda ba su da kyawu. Kuma wannan ya yi daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kamar yadda zo cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal kadhib falaysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu." Duk wanda bai ba maganar zur ba, zancen ƙage na ƙarya ba, da aiki da shi, to Allah bai da buƙata don ya ba abincin shi ko abin shan shi ko sha'awar shi. Abin da ake so ya kasance ka kame bakinka, ya kame gabanka, sun kame, zuciyarka ta kame, ya kasance ka zan bawan Allah na ƙwarai, ka yi training na ƙwarai a watan Ramadana. Allah ya ba mu ikon yin haka. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شهر.